Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa. Shiri na musamman da ke ilmantarwa, faɗakarwa da ma wa'azantarwa. Tare da ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma abokiyar aikina da za mu gabatar da shirin.
Khadija Muhammad Zayyanu.
Muke cewa barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Kunnen Kanawa. Wato idan guda biyu ne sai ka ƙara da guda ɗaya domin ka sha ko kuma ki sha labari. Jama'a, a yau wanda muka zo muku da shi shi ma na ban takaici ne, Allah ya sa mu dace. Domin abubuwan Mummy Police wani lokaci sai dai a ce kawai Allah ya sa mu dace.
Musamman a wannan yanayi.
Sosai. Kuma a wannan ƙarnin. Da kuma wannan zamanin namu. Wato Mummy Police, wannan shi ma abin takaici ne. Wani bawan Allah ne wanda yake nema shi lallai lallai sai ya yi arziki. Shi kuɗi kawai yake so ya yi. Hakan ya kai shi ga wani mutumi wanda shi kaman yana kiran kanshi malami ne, amma ta wani ɓangaren boka ne. Da ya je wurin shi ya gaya mishi abin da yake so, ya ce arziki kake so ka yi, ya ce mishi eh. Arziki kake so ka yi, ya ce mishi eh. Sai da ya tambaye shi sau uku sai ya ce mishi to akwai sharuɗa guda uku da zai kafa mishi. Na farko shine zai kawo kuɗi saboda a nemo wasu abubuwa waɗanda shi a matsayin shi na ɗan adam ba zai iya nemo su ba. Na biyu kuma yana so duk sati zai dinga samo dabbobi kamar irin su akuya, duk wata dabba dai wanda take jinsin su akuyoyi zai dinga kawo mishi guda ɗaya. Baya son rago, akuya yake so. Sannan duk sanda ya kawo mishi guda ɗaya, shi ma kuma ya je ya tabbatar ya kusanci wata dabban, ko da ba kawo mai zai yi ba. Ma'ana ya dinga ma'amala da dabbobi.
Subhanallah.
Mummy Police, maganan da nake miki bai tsallake ba saboda yana son ya arzikin. Kuma ya je ya aikata hakan. Yana kai mishi kuma ya bashi kuɗin, sannan kuma abin takaicin shine yana kusantan dabbobi.
Subhanallah.
Yanzu maganar da nake miki akwai wata cuta da ta kama shi wa'inda likitoci sun tabbatar dalilin wannan abin ya same ta. Mummy Police, kin ji wani hali da ake ciki.
To ɗan Hajiya, kamar wannan bayanin da ka kawo, kaga shi yanzu mutane akan son abun duniya ko akan son kuɗi ko me aka sa suna zuwa su aikata. Me yasa na ce maka haka? Yanzu idan ka duba wannan kawo akuya da aka ce yayi kullum ita kaɗai, an haɗa shi da aiki. Ina zai je ya samo ta? Nawa ya tara da yake da shi a ajiye wanda yake zuwa in saye yake yi da yake zuwa yana siye kai ma wannan malamin ko boka za a ce yake kai mishi. Sannan iya adadin kuɗin da aka ce ya kawo, in yayi amfani da wannan adadin kuɗin ya ɗauka ya je ya ci gaba da kasuwanci da shi, kana ganin ba zai haɓaka ya arzikin a lokaci zuwa lokaci ba? Dan mu yanzu abin da yake damun ba musamman mutanen wannan lokacin, wasu daga ciki zaka ga cewa babu abin da suke so illa su tara kuɗi kawai, kuɗin ya zo yanzu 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 an yi kuɗi. Kuma idan ka duba tarihi tun a farko ko zamanin sahabbai, babu wanda zaka gani wai yau wannan kuɗi kawai ya samu rana ɗaya shi yayi kuɗi rana ɗaya. Ni ma ake yi lokaci zuwa lokaci, Allah yana sa maka albarka a cikin mutum yana tafiya, sai kaga an samu ci gaba.
Police, abin da nake gani kina so ki nuna mutane shine wa'innan dabbobin ma kaɗai da zai je ya dinga kai ma wancan mutumin, bayan kuɗin da ya bashi wanda ba mu san ma ko nawa bane, ya ishe shi ya kama sana'a da su.
Ya ishe shi. To yanzu dai kaga idan aka ce akuya zai siya guda ɗaya, ko baka ko fara ko na arewa ko na kudu kenan, idan ya siya guda ɗaya, yanzu dai akuya ƙosasshiya guda ɗaya zai same ta sama da 60,000, 70,000 har 100,000. To nawa 100,000, sana'a nawa zai ishi mutum yayi a ƙasar nan? Wallahi ba su da adadi.
Kuma fa haka ne, Mummy Police.
To a zo a ce ka ɗauki kuɗi ka bayar, nawa ne wanda zai iya cewa kullum ka ɗauko mishi akuya ɗaya ka kawo mishi, ina ne adadin kuɗin da ka ɗauka ya sa ka bashi?
Wato rashin lissafin da bamu da shi fa a rayuwar nan shi yake jefa mu wani hali.
Ƙwarai kuwa, duk galibi.
Domin idan da muna da lissafi, duk wanda ma ya taso ya ga kanshi a talaka, kamar wani dama ne aka bashi wanda zai yi tunani, ya yi tunani mai kyau, ba wanda zai je abin da ya saba ya kauce ma addinin da yake ko kuma ya kauce ma dokar ƙasa ba.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka je kai tunani mai kyau, tabbas za ka gane cewa wa'inda suka yi kuɗi ma ko kuma wanda kake so ka kamo ƙafar shi a kuɗi, shi ma fa ba haka nan yi kuɗi ba, sai da ya gwagwarmaya na rayuwa. Sannan kuma ya sa abin da zai yi ya gane cewa abu ne wanda zai kawo mishi arziki, sannan ya ba mu abin muhimmanci, sannan ya zo ya yi kuɗin nan. To kenan kin ga kenan mu muna rasa wasu abubuwa guda uku ne. Na farko, muna manta cewa Wa'inda su suka samu kuɗin nan ba suna kwance ba ne, ko kuma wata hanya suka je suka bi wacce ba daidai ba suka samu. Sannan kuma muna manta cewa an ba mu wata jarabawa ne wacce ake so mu ci. Mecece jarabawan? Ita ce mu je mu bugi ƙirji mu nema. Sannan kuma muna manta cewa su wa'inda suke da kuɗin sun samu kuɗi ne saboda ba sa hangen wasu a gabansu, sun hangi kansu ne, sannan suka haska rayuwarsu suka koma abin da suke.
To na Hajiya, kaga yanzu na maka abu guda ɗaya ne akan maganar iya kawai dabban da aka ce ya dinga kaiwa kullum, ya dinga kai akuya kullum. To aka zo maganan kuɗi. Aka gama kuɗi, ji abin da aka sa shi yana yi wannan ranan da ya zauna a kullum, ya je yana zama yana ɓata lokacin shi, yana ɓata rayuwan shi, yana ɓata mutuncin shi, yana ɗora ma kanshi cutan da Allah bai ɗora mishi ba, na zuwa yana yin wannan abin da aka sa shi ya dinga yi da wannan dabban. Shi kuma idan ya lissafa wa'annan awannin da adadin lokacin da ya yi, ka duba idan yana awa 1 kafin ya samu dama, don sai ya faki idan mutane, sai ya yi abun a ɓoye, a bashi kowane awa 2. Idan a awa 2 nan zai fita ya kasa abu a bakin kasuwa, a cikin awa 2 nan zai samu mutum ɗaya, biyu zuwa uku sun zo sun sayi wannan abu. Ga kasuwanci nan daban-daban, idan ka fita da safe zaka ga kasuwanci da zaka siya yanzu yanzu gashi, ka yi ciniki ka siya. Wata ta zo a wannan nawa, ko wani ya zo, wannan nawa, ni ma siyarwa zan yi, zaka siyar mun, ƙara 500, 1000, sayar ka tafi, ka samu wannan, sa aljihunka, wani ya zo ka siyar. A yini nawa mutum zai tara? Wanda ya zauna ya ɓata ma kanshi lokacin yin wannan abin, shi kuma wani asaran lokaci ne na daban, banda ya asaran kuɗin shi da ya je ya ɗauka yana siyan dabbobin da aka sa ya kawo, ya zo ya asaran kuɗin da ya ɗiba ya ba mu wannan malamin tsibbin, dan babu wani malami da zai sa mutum ya irin wannan aika-aika. Sannan yanzu ya kuma koma ya je yana lalata rayuwar shi. Yanzu cutan da ya same shi wani lalura ne musamman na daban.
Ba 'yar ƙarama.
Yanzu kaga dole zai nemi kuɗin maganin wannan. Kaga dai ba a nemi kuɗi ba, an nemo wahala. Wannan shine kawai abin da ya nemo.
Jama'a, mu dinga kulawa. Ta ya ma wani zai gaya maka wai ka je ka kusanci dabba? To ko mutum ne ɗan adam, idan ba wanda ya kamata ba ne ko kuma ba muharramin ka ba, muharramar ka bace, ai wani ba zai gaya maka ka je ka dinga kwana da ita ko kuma ka kwanta da ita ba. Wani irin rayuwa ce muke ciki? Jama'a, mu garzaya mu je comment section, a nan ne za mu ɓarje gumin duk abin da kuka rubuta. Insha Allah za ka ji shi a sati na gaba, wanda muka zo muka tattara bayanan ko inda kuke mana a comment section, da shi muke amfani yanzu, domin akwai wasu comment da aka yi a wancan shirin namu da ya gabata na baya. Kuma kada ku manta ku dinga danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar muku da sabon shiri da zarar mun ɗaura. Ga wayanda kuma yanzu suka tsinkayi shirin, zan sake maimaita muku wannan labarin da muka kawo muku a wannan shiri namu na wannan sati na Kunnen Kanawa. Wani bawan Allah ne ya dage shi sai ya yi arziki, san ya yi kuɗi, hakan ya jefa shi ga bin malaman tsubbu, ko kuma in ce bokaye. Hakan ya haɗa shi da wani mutumi wanda ya caje shi wasu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, sannan kuma ya ce ya kawo mishi akuyoyi kullum har na sati ɗaya, sannan kuma duk ran da ya kawo mishi akuya, shi ma ya tabbatar ya koma gida ya je ya samu akuya ya kusanci akuyar. Ma'ana fyaɗe ma to zan ce ma akuyoyi yake yi kenan, ko yaya ne, ban sani ba. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ne za ku tantance wannan. Ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya, tare da abokiyar aikin nawa da muka haɗu muka gabatar da shirin, wato
Khadija Muhammad Zayyani, wanda aka fi sani da Momi Police.
Nake cewa mu haɗa a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.